Ashe wannan ke nuna samun yardan Allah ya fi muhimmanci fiye da kula da wannan gangan jiki din. Saboda duk inda zaka kai da kula da wannan jikin da wata rana sai ka rasu. Shine wata rana sai ka rasu. Kai ba ma sai mutum ya rasu ba, duk yanda za ka yi sai an zo sanda rauni zai zo ya riska, dole ka haƙura. Allahu alladhi khalaqakum min da'fin ko min du'fin, thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa, thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa Shayba. Mun fahimci wannan. Sannan ko malamai ke cewa ya khadimal jismi kam tashqa li khidmatihi, atadlubu ribha mimma fihi khusranu, aqbil ala an-nafsi wastakmil fada'ilaha, fa anta birruhi la bil jismi insanu. Ya kai wanda ka matsa kana tama jiki ado, kana mantawa da ruhi. Kam tashqa li khidmatihi, so nawa zaka kai kana wahal da kanka a wurin gina jikin? Yace aqbil ala nafsi, kafin wannan je ka kula da ranka, je ka kula da zuciyarka, don in ta kyau komai lafiya, in ta lalace da matsala. Mun gane ko? Wastakmil fada'ilaha, ka cika mata falalolinta da darajojinta na imani da yadda da sallama ma Allah da tawakkali. Fa anta bi ruhi, domin shi Allah yana ƙirga ruhinka ne, me ke cikin ranka, me ke zuciyarka, ina imani, ina yarda da kaddara, ina yarda da ranar alkiyama, ina imaninka da manzanni da littattafai. Da wannan ne fa'anta bi ruhi la bil jismi insanu, ba da gangan jiki ne ka fi zama wani abun a zo a gani ba. Dan da gangan jiki ne samudawa da adawa duk da sun kwashe aljannan nan kafin mu zo, ko ba haka ba ne? Inda ƙarfi ne ka san ai ba za mu samu ba in suna wurin. To amma da imani ne, Allah kuma ka azurta mu da imanin da za ka yi mana rahama da shi.